Taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sadarwa ta yadda idan muka ɗora komai za ku gani. Mun gode.
Lokacin da yake fama da wannan rashin lafiya da Malam Musa Yusuf ya yi magana a kanta, shugaba ya samu labarin rashin lafiyar. Kuma da shugaba ya samu labarin rashin lafiyar, shugaba ya ɗauke ni muka je muka samu ɗan uwa Abdulaziz Yari Shatiman Mafara. Shugaba ce masa ga halin da malam yake ciki, muna so ka taimaka mashi. Nan take ce ga kuɗi naira miliyan 5 ku kai shi asibiti a Cairo. A wurin shugaba kira malam ya ce ka turo akawun a saka maka. Lokacin da aka yi magana da Suleiman, ya yi magana da Dangote, Dangoten shugaba ya kira ya ce gashi an ban labarin wani malami bai da lafiya cikin malamanku, to amma na fi so magana in zan ji in ji a bakinka. Shugaba ce masa eh, ƙwarai da gaske malaminmu ne, kuma ga halin da yake ciki. Ya ce to muna da wata asibiti a nan gurin Lagos, mun ɗauko malum abin nan likitoci daga Turai, ban tsammani akwai wata asibiti da za ku je a duniya wacce tafi wannan in dai wajen likitoci da kayan aiki ne. Mu muka buɗe ta saboda irin wannan abin yakan iya taso mana kan a fidda mutum waje ya ɓata lokaci saboda biza ko wani abu. To idan kun amince ina so a ɗauko shi a kawo shi nan, za mu yi jinyarsa gaba ɗaya. Shugaba ya kira malam ya gaya masa cewa to ga yadda suka yi da shi Dangote. Irin wannan maganganun ba mu yin su, amma tun da har ka dan fito da irin maganar kaɗan, akwai buƙatar mutane su fahimce ta. Da a ce mu ka samu shugabanni kai wa maganan ba a jama'a ka yi ta haka public ba, kuma ana ɗauka ana iya sa ta a social media duk duniya su gani, to da ba zan yi wannan maganan ba, domin sirrin malam ne. Shi yasa bai gaya wa kowa bai kira ka kai kaɗai a ɗaki ya gaya maka. To da mu shugabanni ka kira kai sai mu maka bayanin abin da baka sani ba. To sai ya zama na kayi bayanin a social abin nan a nan gudun social media publicly, to akwai buƙatar mutane su me yake faruwa. Sai ya kira malam ya gaya masa cewa to ga abin da Dangote ya faɗa. Duka wannan mutane da ke kiran sunayensu suna nan a raye, ga duk wanda yake da alaka da su yake so ya confirm. Sai malam ya ce a'a, shi bai so a kwantar da shi a nan, ya fi sabawa da likitocinsa na Cairo, idan za a ba shi gudunmuwa ya tafi Cairo ya fi bukatan haka. Saboda haka shugaba ya sake kiran Dangote ya ce masa to ga halin da ake ciki, malam hankalinsa ya fi kwantawa da ya je ga likitocinsa waɗanda suke Cairo waɗanda ya saba da su. A wannan lokacin Dangote ce to shikenan, nawa ake buƙata? Shugaba ya sake kiran malam ya ce mun yi magana da Dangote ya ce nawa ake buƙata? Malam ya ce abin da ake buƙata kuɗi kaza ne, dala 8,000. Sai Dangote ya ba da dala 10,000, ya ce to ga dala 10,000 a ba malam. Shi limamin aka baiwa, kuma limamin ya turo aka danka wa malam. Bisa wannan ne sannan ya yi magana da Badaru, gwamnan jihar Jigawa, domin a ɗauki nauyin tafiyar jirginsa, wannan kuma abin da ya shafi magani da duk bukatun da ake buƙata. Yadda aka kenan aka ɗauki malam aka je aka kai shi a wannan tafiya da kake magana a kanta. Bayan ya yi wannan tafiyan ya je ya dawo, an ɗan samu watanni kaɗan, malam ya zo ya same ni ya ce ka sake yi wa shugaba magana, ya yi haƙuri, ni mutum ne mai larura, don Allah ya taimaka ya sake ɗaukan nauyi na in sake komawa Cairo. Sai shugaba ce to in za ka je Cairo ma ina so daga nan ka wuce Saudiya ka huta. Shugaba shi ya san buge-bugen da ya yi, malam ya zo har a nan masallaci ya yi bayani, yana cewa na je Cairo na dawo, wasu na cewa gwamnatin Kebbi ce ta ɗauki nauyina, babu wanda ya ɗauki nauyina sai ƙungiyar Izala ita ce ta ɗauki nauyina. A sanadiyar wannan shugaba ya ɗauki malam ya kai shi Cairo, kuma ya ce man in taso ni ma in zo domin mu zo mu ga jikin malam. Ni ma na tashi na je Cairo, gane ga shugaba ga malam, aka kai malam asibiti. Sannan ga ina wa yake da suna wancan bawan Allah, kuma shugaba ya ɗauki nauyinsa domin ya raka malam. So ƙarshe muka je Cairo, akan daga nan za mu wuce da malam zuwa ƙasar Saudiya domin shugaba yana so ya huta. Sai likita ya ɗaga ranar da za a yi masa aiki zai gan shi, sai ya ƙara masa kwana 10 ko sati 2, wani abu mai kama da haka. Malam hankalinsa ya tashi ya ce to shugaba ya za a yi, biza ta single entry ce ba multiple entry ba ce, in har na bar garin babu dama in sake shigowa, kuma ina so in je in yi wannan umra da ka ɗauki nauyin zan je da ita. Shugaba ce babu matsala, ko wata ɗaya suka ce ka yi, ka tsaya kai wata ɗaya, na ɗauki nauyin hotel ɗinka da abincinka da duk abin da ake buƙata. Zan je Saudiyan kuma zan sake dawowa. Muka wuce da shugaba Saudiya, muka je muna gama umra, shugaba ce mu sake dawowa Cairo wajen malam. Muka sake dawowa Cairo muka same shi. Ashe likitan akwai hikimar da yasa ya ce masa sai bayan kwana 10 zai gan shi. Ya gane gajiya ce ta yi wa malam yawa, ba asalin ciwon ba ne. Kwana 10 in ya hotel zai huta ko ba zai huta ba? Muka dawo muka samu malam ya yi kyau gwanin ban sha'awa. In za mu je masallaci na da shugaba sai mun haɗa da gudu muke ebin malam. Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya.
Muka zauna muka ce ya jiki? Ya ce jikina ya riga ya warware, ban taɓa jin lafiya a jikina ba kamar yanzu. Duk abin da muke tsoro ɗin likita ya gwada ya samu ba wannan ba ne, gajiya ce ashe ta mun yawa. Muka ce to alhamdulillah. Shugaba ce to zan ɗauki nauyinka ka sake wucewa Saudiyar, ka je ka ƙara zaunawa sati 2 ka ƙara hutawa, dan na san halinka, kana dawowa da an buga maka waya an ce ga wa'azi a gari kaza ko lungu kaza, ka buga mota ka kama hanya ka tafi kenan. Malam yayi godiya. Sai malam ya ce ya same ni ya gayawa, ya ce wallahi sakatare hakunya nake ji, akwai abin da nake so na gaya wa shugaba na kasa gaya mashi. Menene kake so ka gaya wa shugaba aka maka ba za ka gaya mashi ba? Ya ce an rubuta min magani, a nan za a fi samun maganin mai kyau, ko a saya min na wata 3 ko a saya min na wata 6, yadda in na je zai raka ni, amma na shekara guda suke so in sha. Na ce kar ka damu, zan shugaba. Na ce shugaba eh, an rubuta wa malam magani, ana so ya sha na shekara 1, amma yana so don Allah ka taimaka ka saya masa ko na wata 3 ko na wata 6. Shugaba ce tunda na shekara 1 zai saya, na shekara guda zan saya. Nan take yasa aka faɗi bincika kuɗin maganin nawa ne aka ciki, aka kuma turo da wannan kuɗi, kuma aka sayi wannan magani. Bayan an sayi wannan magani, likita ya ce kuma idan shekara 1 ta yi to ana buƙata ya sake dawowa. Shekara 1 ba ta yi ba, zo mu wa'azin da aka je, muka je wa'azin Kazaure, sai da shugaba sa kiran malam ya ce malam eh, wai har yanzu shekara 1 nan ba ta gama cika ba ne da ba za ka koma asibiti ba? Ya ce shekara 1 nan akwai ɗan sauran lokaci kaɗan. Ya ce amma na gane akwai matsala shugaba, akwai buƙatar na koma. Ya ce akwai wasu ƙuraje duk sanda suka fara fito mun to zuciyata ta fara samun matsala, akwai buƙatar in sake komawa zuwa asibiti. Shugaba ce to don Allah in ka koma gida ka shirya ka natsu ka sanar da ni saboda mu sake komawa da kai asibiti. A cikin wannan satin ba shi ya tuntuɓi shugaba ba, shugaba ne ya tuntuɓe shi. Har wasu ƙuraje sun fito masa wanda da su yake gane ciwon ya zo zai tashi. Wa'azin ranar nake son ce ba ka zo da wa'azin ranar da muka buɗe masallacin Juma'a, da su yake ganewa amma bai iya gaya wa kowa ba, har sai da shugaba ya tuntuɓe shi tukuna. Shugaba ce don girman Allah ma duk matsalar ta taso ko kaka take ka sanar da ni. Yake cewa haba akar makalla, yanzu halin da ake cikin nan na damuwa, ka sai kayan abinci ka raba mana duk Najeriya gaba ɗaya, kuma a wannan halin da ake ciki za mu kawo maka damuwa? Shugaba ce ai ba ni nake yi ba, bayan Allah ne suke yi, kuma musu magana za su saurare mu, sannan dan abin da muka mallaka amfanin sa kawai kenan. Mun koma gida, shugaba shi ya wakilce shi kamar da na faɗa a wa'azi da aka yi na walima da aka yi Sokoto. Ya dawo ran Litinin, Talata ya yi nasiha a nan da daddare, Laraba ciwon ya tashi, ciwon ya tashi da safe. Duk da haka ana sanar da shugaba cewa ga ciwon ya tashi. Ina shiga Gombe na kira shugaba na ce gafa jikin mana an ce ya tashi. Ya ce mun yi magana, alhamdulillah na yi magana da Husaini, har ma ya samu tashi ya je ya zagaya ya yi tsahara ya kuma yi sallah. Yanzu ga ni airport zan shigo Yola, da na shigo zan kira ka a waya a daren nan na yau, mu tsara yadda za mu ɗauke shi mu fidda shi Cairo. Duk da lokacin bai yi ba, tun da jikin ya tashi ya kamata ya kama hanya tafi. Dama na yi magana da shi, ya ce min kuma na yi magana da su Husaini cewa su tana da passport ɗin malam a kusa. Ina Husaini yake? Shi ya yi magana su tana da passport ɗin malam a kusa domin a gaida za a ɗauki passport ɗin malam a je a kai shi. Ina fata an fahimci wannan. So idan har akwai wani abun da ya faru na damuwa ko matsala akan malam, ba mu ɗauki mataki akan shi ba, shugaba bai ɗauki mataki akan shi ba, ina rantsewa da ubangijin al'arshi sai abin da ba mu sani ba, sai ba a taba gaya mana ba. Ni na san akan samu ya fi sau 100, ba a taba samun matsalar da ta gito duk wani abin da ya shafi ma da tsakaninsa da ƙungiya. Ni ya yadda da ni, ni ne zai iya gaya wa sirrinsa, yana kuma gaya min zan kira shugaba an gaya mashi. Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi ba a taba yin kwana ɗaya ba aure da matsalar ba. So wayannan matsaloli da ake faɗa cewa ana sakaci, magana gaskiya ce, ana sakaci, amma al'umma ne suke sakacin. Amma mu yadda muka san tsadar da wayannan bayin Allah da wayannan malaman suke da shi, duk lokacin da na ga aiki ya mun yawa, hankali na ya tashi, na rasa inda sa kaina, zan ce ku bincika, wataƙila Malam Gero bai da lafiya. Daga ran da aka ce ya kwanta bai da lafiya, rabin aikin da yake yi kanmu zai dawo a jikinmu ma, sai mun ji cewa za mu shiga bala'i. Saboda haka ko dan mu samu hutu ma muna da buƙatar rayuwar malamu ga mun tsare ta. Aikin da yake yi shi kadai mutum 50 ba za su iya yin shi ba. Abin da ya sa kuka ji na faɗa muku wannan magana, saboda karo ne ya tashi da wata fahimta, ya ce ashe malam ɗin ma watsar da shi suka yi, ba su damu da shi ba ne, ya ma rashin lafiya har sai wani ya zo, ina shugabannin ƙungiya suke, har sai an buga. Duk da shi da yake malami ne ya san nauyin shugabanci, ya kuma ba shugabannin uzuri. To amma masu saurare ba dukansu ne malaman ba.
Ba dukkan su ne za su hararo fiƙihun da ke cikin maganarsa ba. Wannan dalilin da yasa na ga cewa akwai buƙatar mu dan ƙara haska wani abu. Sannan maganar da ya ta ƙarshe tana da muhimmanci, ku ɗauke ta very serious. Wallahi gaskiya ya faɗa. Yawanci in aka ce malami Allah ya karɓi rayuwarsa, irin wannan tururuwar haka za ga ana yi ana ta'aziyya. Amma daga ranar da aka ce babu shi, to an riga an gama. Ba ma wai yana da ya mutu ba, ko yana da rai din ma haka ne. Yanzu za da awa kai wata 3 aka maka Allah baka dawo gida ba, da wuya ka zo gida ka samu wani ya aiko da mudun shinkafa ko ya tambaye.